أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل صلاة محسنة وسلم سلاما محسنا على سيد المحسنين وإمام المحجلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله الذي خلق الكائنات وبسط الأرض ورفع السماوات وجعل فيها الكواكب السيارات وجعل لكل كوكب فلكا وبرجا ومنها المستقيمة والمعوجة. سبحانه من جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. انظر إليها تجد نظما جميلا. والقمر قدرناه منازل لتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. سبحانه وتعالى الملك الرحمن القائل خلق الإنسان علمه البيان. أشهد أن لا إله إلا الله الكريم الحنان وأشهد أن سيدنا محمدا رسول الله المنان صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أولي الفضل والإحسان. Jama'a masu bibiyar mu a kan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV, ina mana barka da wannan lokaci, barka da ƙara kasancewa tare da ku. Alhamdulillah, kamar yadda muka saba bayani, wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV wuri ne wanda ya saba kawo abubuwa daban-daban, ɗauka daga kan wasu fa'idoji na wasu sirrika game da abin da ya shafi ilimin falaki, ilimin hisabi, tafiyar rana da wata, da kuma fannin abin da ya shafi wato fassarar mafarki, da kuma fannin da ya shafi ilimin ramli ƙasa, da ma fannin abin da ya shafi wasu fa'idoji da mukan yi bayani da shauransu na itatuwa ne ko ganyayyaki ko wasu tsirrai ne. To alhamdulillah, kamar yadda muka yi bayani a kashi na farko game da abin da ya shafi lissafin wata da tafiyar wata da rana, za mu ɗora a kashi na biyu. Kuma kamar yadda muka saba magana, yana da matuƙar mahimmancin gaske idan aka ainihin danna subscribing kuma aka danna alamar ƙararrawar sanarwa, wanda wannan zai baka dama ko ya baki dama duk sanda muka saki wani sirri mai girman gaske mai mahimmanci, za a sanar da kai ko a sanar da ke domin a sami daman saurara. In wata fa'ida ce a sami daman saurara ta domin a ainihin ƙaru ga baki ɗaya. In kuma wani karatu ne domin a saurara a ainihin fa'idantu da wannan shi ainihin karatun. To alhamdulillah, danna subscribing shine zai taimaka ya sa ka ainihin kuma danna alamar ƙararrawar sanarwa ka sami dukkan wasu karatuttuka da muke saki ko muke bayani domin al'umma su ƙaru ga baki ɗaya. Sannan muna da lambar mu da muka saba yin bayani, wanda musamman group ɗinmu na taskar wato channel kenan Gwani Mai Ismi da ke kan Telegram, da ita ake amfani. Sannan kuma a WhatsApp har ila yau da ita dai lambar ake amfani. Lambar ita ce +234 81 33 33 22 89, ma'ana +234 81 33 33 22 sai 89. Ita ce lambar mu ta shafin mu na Telegram, channel mu na Telegram da kuma page shafin mu na WhatsApp kenan. Kuma muna ƙara godiya sosai da masu comment da liking da sharing da fatan alkhairi da addu'a da ma masu kira suna ƙara neman haske da tambaya da sauransu duka. Muna godiya, Allah ya saka ma kowa da alkhairi. To a kashi na biyu game da maganan watan azumin Ramadana, kamar yadda muka yi bayani a kashi na farko, kamawar watan azumin da kuma ana iya tashi da lokacin da za a iya tashi da azumin, wanda muka yi magana a ranar Litinin. Idan Allah ya kai mu, ita ce ranar da za a yi duba na farko, kuma ana sa ran tabbas kamar yadda karatu ya ba da za a iya ganin watan wanda za a tashi da azumi in Allah ya nufa da rai da lafiya a ranar Talata kenan, sai ta zama 13 ga watan Afrilu shekara ta 2021, ita ce sai ta zama daidai da 1 ga watan Ramadana shekara 1442. To za mu ɗora. Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana wa huwa allazi khalaqa al-layla wan nahara wash-shamsa wal qamara kullun fi falakin yasbahun. La shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara wala al-laylu sabiqun nahari wa kullu fi falakin yasbahun. Allah yana gaya mana a cikin Qur'ani wa huwa allazi khalaqa al-layla wan nahara, shine wannan wanda ya halicci dare da rana, wash-shamsu wal qamara, ya kuma halicci rana sannan ya halicci wata. Kullum fi falakin yasbahun, kowanne yana ninkaya yana iyo a cikin falakinsa. Ninkaya kamar yadda kifi ke gudu yake tafiya a cikin ruwa, To Allah ya ce kullum fi falakin yasbahuna, kowanne daga cikin waɗannan falakai sukan yi ninkaya a cikin falakinsu, ma'ana sukan yi iyo. Har ila yau wannan ayar kuma ta ce lashamsu yanbaghi laha, ba zai yiwu ba rana an tudurkal kamara ta riski wata a tafiyarta da kuma yadda wata yake tafiya, domin da rana da wata duk da masana kimiyya sun tafi akan cewar a duniyarmu ita ke kewaye rana, amma ita kanta ranan akwai kewayar da ɗawafin da juyawar da take, tunda Allah ya ce wa shamsu tajari limustaqarrin laha zalika taqdirul azizul alim. Saboda haka tajari ɗin nan da Allah ya ce tana gudana, akwai yanayin tsarin juyawarta da gudanuwarta da take yi, amma duniyar mu ita ke ma rana ɗawafi, shi kuma wata yake ma ainihin duniyar mu ɗawafi, ma'ana yake zagayar duniyar mu. To saboda haka Allah ya ce lashamsu yanbaghi laka an tudrukal qamara, rana ba zai yiwu ba rana ta riski wata a yanayin tsarin tafiyar su. Walal lailu sabiqun nahar, ko kuma dare ya gabaci ainihin rana, ma'ana dare ya gabaci rana. Akan fara samun dare ne, bayan an samu dare sannan sai rana ta biyo baya. Ma'ana idan ana maganar daren Juma'a, to ranar Alhamis da daddare shine daren Juma'a, domin ranar Alhamis da daddare shi ya ɗauki cikin alfijirin ranar Juma'a, shi yasa ran Alhamis ta zama ita ce daren Juma'a. Saboda haka Allah ya ce walal lailu sabiqun nahar, ko kuma dare ya gabaci rana. A'a, akan fara samun dare ne sannan bayan sai ranar wannan daren ta biyo baya. Idan ana magana ranar Lahadi, to wace rana ce daranta? Sai zama ranar Asabar da daddare, sai zama ita ce daren ranar Lahadi. Ranar da za a ke sa ran za a tashi da azumi ita ce ranar Talata. To wani rana ne, wani dare ne daranta? Shine ranar Litinin, radda za a nemi wata. Idan har Allah ya sa an gan shi, sai a tashi da azumi ranar Talata. Saboda haka dare ba zai gabaci rana ba, shine Allah ya ce walal lailu sabiqun nahar wa kullum fi falakin yasbahun. Ita ma wannan aya ta magana kowannen su yana ninkaya, yana iyo ne a ainihin cikin falakinsa. To menene falakin nan? Yaya falakin yake? Ya gudun su da suke yi? A taƙaice, a saƙon ɗaya a wata yana gudun kilomita 1 ne. A duk saƙon ɗaya wata yana gudun kilomita 1 ne. A minti ɗaya wata yana gudun kilomita 60 ne. A duk minti ɗaya, tunda a saƙon ɗaya yana gudun kilomita 1 ne. Sannan a awa ɗaya wata yana gudun kilomita 3,600. Wata yana gudun kilomita 3,600 ne. Sannan a kwana ɗaya, wato awa 24, wata yana gudun kilomita 86,400 a falakin shi da Allah ya ce kullum fi falakin yasbahuna, ya suna ninkaya suna iyo. To gudun nan da suke a cikin falakin su, to a dukkanin awa 24 kwana ɗaya wata yana gudun kilomita 86,400. A kwana 29 da awa 12 da minti 44, wanda muka ce shine ma'aunin kowane wata, ma'ana wata ya ƙare ga baki ɗaya kenan. To za ka samu wata ya yi gudun kilomita 2,548,800. Shine faɗin a falakin wata, duniyar wata, faɗin falakinsa idan ya tashi daga farko zuwa ƙarshe, kamar Allah yadda Allah ya ce wal qamar qaddarnahu manazila hatta arakal urjunal qadim, ma'ana ya koma kamar murdin ainihin abin ɗin dabino wanda ya tsufa ya tamike ɗin nan da shauransu. Sai Allah ya ce yakan kaddara mishi masaukai munzuloli har shi watan ya koma kamar murdin abin dabino, wannan igiyar ko in ce wannan ainihin zare-zaren, ko in ce wannan abin da yake jikin ainihin abin da ya shafi dabino. To saboda haka daga farkon wata zuwa ƙarshensa yana yin gudun kilomita ne 2,548,800. Faɗin falakin watan kenan gabaki ɗaya. Ma'ana shine gudun da yake yi a kwana 29 da awa 12 da minti 44. Sannan a gaɓoɓin wata guda huɗu, wata yana da gaɓoɓi guda huɗu. Gaba ta farko, bari mu ɗauki watan Ramadana wanda shine muke ƙoƙarin shiga don mu kalli waɗannan gaɓoɓin wani lokaci ne, daga wani lokaci ne gaba ta farko ta fara, daga wani lokaci ne a gaba ta ƙarshe ta ƙare ita ainihin wannan gabas. Watan Ramadana zai sami A mintuna akwai minti 10,631 da wata yake fara samu daga lokacin da aka samu conjunction muƙarana, ma'ana haihuwar sabon jinjirin wata. Kamar yadda muka ce a ranar 12 ga wata, kuma ranar ita ce 12 ga watan Afrilu shekara ta 2021, ita ce ranar Litinin, kuma da misalin ƙarfe 3:30 na dare a lissafin Bature kenan. Saboda daga ran da aka goce 12 to an shiga washe gari, amma a lissafi na Musulunci kaga muna cikin ranar Lahadi kenan, tunda Litinin ƙarfe 3:30 na dare ba a wayi gari ba, alfijir bai riga ya keto ba, to ana iya cewa ana cikin Lahadi. Amma a ka'ida na lissafin Bature, tunda 12 ta gota, ƙarfe 3:30 na dare ana ranar Litinin ne. To bari mu ɗauke shi akan ranar Litinin ɗin, sai mu ce ƙarfe 3:30 na dare ranar Litinin shi ne aka sami conjunction muƙarana tsakanin rana da wata a burjin Himlu, kuma a munzilal Buɗaini, akan digiri 22 da minti 15. Saboda haka a daidai wannan lokacin idan wata ya samu minti 10,631 a tafiyarsa a wannan lokacin, wato zai zamanto idan ka duba za ka ga a ranar Talata ce 20 ga watan 4 2021, kuma zai zama daidai wannan lokacin ƙarfe 7 ne da minti 58. Daidai wannan lokacin da zai samu minti 10,631. Ranar Talata ce a 20 ga watan 4, ma'ana 20 ga watan Afrilu, watan Ramadan kenan. A wannan daidai lokacin da misalin ƙarfe 7 da minti 58 na safe shine wata ya haɗa minti 10,631. Wannan shi ake ce ma face quarter, wato rabin shi haske, rabin shi duhu. Kuma a daidai lokacin zaka samu ya sami awa 177 da minti 11. Sannan a daidai lokacin za ka ga watan Ramadan ya sami kwana 7 da awa 9 da minti 11. Sannan a daidai lokacin za ka sami watan Ramadan ya yi gudun kilomita 637,200. Sannan a daidai lokacin ya samu daraja digiri 90 digiri, ma'ana daraja 90. Sannan kuma ya cinye burjai uku. Allah ya ce wasu sama'i zatul buruj, tabarakallazi ja'ala fis sama'i burujan. Ya cinye burjai uku daga cikin burji 12. Jadayu, Dalu, Hutu, Himlu, Sauru, Jauza, Sur'an, Usulu, Sumbula, Mizan, Aqrabu, Qausu. Ko kace Himlu, Sauru, Jauza, Sur'an, Usulu, Sumbula, Mizan, Aqrabu, Qausu, Jadayu, Dalu, Hutu. To burje 12 zaka samu ya ci burji uku, sannan ya cinye munzuloli bakwai. Munzuloli bakwai. Wal qamar qaddarnahu manazila, huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila. Waɗannan masaukai na munzuloli ya samu munzuloli bakwai. Sannan a watan Ramadan har ila yau zai sami minti 21,262. Ma'ana idan ka buga 10,631, ajawiya muke kiran wannan adadin, idan ka buga shi sau biyu zai baka minti 21,262. To idan watan Ramadan ya samu wannan adadin, kuma zai samu wannan adadin ne a ranar Litinin, ma'ana wayewar garin Talata, ranar Litinin da daddare, wanda a ƙa'ida ta lissafin Bature tunda zai sami wannan adadin ne da misalin ƙarfe 4:30 da minti 1, 4:30 da minti 1 na dare a ranar Litinin. To kaga tunda har an kai wuraren 4:30 da minti 1, za mu iya kiran shi ranar Talata. Amma ƙa'ida ta Musulunci, tunda alfijir bai riga ya keto ba, ana iya barin shi ranar Litinin. Amma ƙa'ida ta lissafin Bature, tunda da daddare ne an wuce 12, to bari mu ɗauke shi a Talata. Saboda haka ranar Talata ƙarfe 4:31 na dare a shi ne zai zamanto wata ya samu minti dubu ishirin da ainihin ɗaya da ɗari biyu da sittin da biyu. Kuma a lokacin ya sami awa 300 ne da 54, wato minti 21,262 su suke daidai da awa a 354 da minti 22. Sannan a daidai wannan lokaci za ka sami wata ya sami kwana 14 da awa 18 da minti 22. Sannan lokacin ya yi gudun kilomita 1,274,000.
Da ɗari huɗu daidai. Wata ya yi gudun kilomita 1,274,400 daidai. Sannan a daidai wannan lokacin za ka samu ya sami digiri, ma'ana daraja 180, ma'ana ya samu daraja 180. Sannan kuma ya cinye burji shida, ma'ana burjai shida ya raba kenan, domin burjen 12 ne. Sannan kuma za ka samu a daidai lokacin ya cinye munzuloli 14, ma'ana ya cinye munzuloli 14. A wannan lokacin za ka ga ya gama yunkuri, hasken shi ya cika, ma'ana lokacin da ya samu kwana 14 da awa 18 da minti 22 ya gama yunkuri, lokacin hasken shi ya cika. Kuma a wani lokacin ya samu 180 digiri, ma'ana ya samu rabin digiri na daraja 360 da yake da ita, ya samu daraja 180. Sannan ya samu cinye burjai shida a cikin 12, ya ci rabi kenan. Sannan ya cinye munzuloli a cikin 28, ya ci munzuloli 14. Sannan har ila yau gaba ta biyu kenan. To gaba kuma ta uku, idan wata har ila yau ya samu minti 10,631 sau uku, shine zai baka minti 31,893. Idan watan Ramadana ya samu waɗannan mintoci, kuma zai samu waɗannan mintocin ne a ranar Litinin, wato 5 ga watan uku ga watan biyar. A ranar Litinin zai zama 3 ga watan biyar shekara ta 2021, da misalin ƙarfe 8 da minti 50 na dare, ƙarfe 8 da minti 50 na dare ranar Litinin 3 ga watan biyar, wato 3 ga watan Mayu, Mai kenan, shekara ta 2021, da misalin ƙarfe 8 da minti 50 na dare PM kenan. A daidai wani lokacin wata ya samu mintuna 31,893. A wannan lokacin zaka samu a last quarter kenan, ma'ana bayan ya yi full moon, hasken shi ya cika, to zai kuma zo ya riƙa raguwa, saboda farkon wata hasken shi na karuwa. Idan wata ya cika, to hasken shi zai zo yana raguwa. To saboda haka lokacin zaka samu rabin shi haske, rabin shi duhu a daidai lokacin da ya samu waɗannan mintocin. Sannan kuma a daidai wannan lokacin zaka samu yana da awa 500 ne da 31, awa 531 da minti 33. Sannan a daidai lokacin ya sami kwana 22 da awa 3 da minti 33, kwana 22 da awa 3 da minti 33. A daidai lokacin zaka samu ya yi gudun kilomita 1,911,600. Sannan zaka sami ya sami daraja, wato digiri 270. Sannan kuma zaka samu ya samu cinye burjai, ma'ana ya ci burjai tara, sannan kuma ya cinye munzuloli 21. Kamar yadda muka ce akwai burjai 12, akwai munzuloli ashirin da ainihin takwas. So ya cinye burjai tara, ya kuma cinye munzuloli 21. Saura ka san shi na ƙarshe, ya cika so uku kenan a ainihin cikin tafiyarsa. To sannan a kashi na ƙarshe ƙarewarsa kenan shine idan wata ya samu minti 10,631, sai kai times 4, ma'ana sau huɗu, shine zai baka adadin minti 42,528, 42,524, 42,524. Idan wata ya samu waɗannan mintocin, ma'ana 10,631 in kai times 4, ma'ana sau huɗu, shine zai baka 42,524. To idan wata ya samu waɗannan adadin mintocin ya ƙare, kuma watan Ramadan zai samu adadin waɗannan mintoci ne a ranar 11 ga watan Mai, ma'ana 11 ga watan biyar a shekara ta 2021, kuma da misalin ƙarfe 8 daidai agogon Najeriya na dare, 8 daidai PM agogon Najeriya, ma'ana a GMT plus 1 kenan. Agogon Saudiya GMT plus 3 zai zama ƙarfe 10 na dare. Agogon GMT zai zama ƙarfe 7 na dare. Saboda haka agogon Najeriya ƙarfe 8 daidai shine lokacin da Ramadan ya samu mintuna 42,524 kuma ya ƙare, kuma a lokacin ake sa ran haihuwar sabon jinjirin watan Shawwal, kuma wannan ranar ita ce ranar 12, 11 ga watan 5 shekara ta 2021. To a nan ne magana take. Ƙarewar Ramadan, ga dukkan alamu Ramadan ƙa'ida dole sai ya yi 30, saboda ƙarfe 8 nan na dare daidai babu yadda za a yi wata na'ura ko ƙwayar ido ta iya ganinsa. Dole sai ya kai a ma'ana washe gari ranar wannan ranar ita ce Talata, kuma ita ce za ta zama 29 ga watan Ramadan, ita ce ta zama daidai da 11 ga watan 5, kuma ta zama 29 ga watan Ramadan. Babu yadda za a iya yin gani a ƙwayar jinjirin watan Shawwal a wannan daren. Saboda haka dole sai ya samu wasu awoyi wanda zai iya sa ƙwayar ido ta iya ganinsa. Kenan zai nuna ma dole sai an kai wayewar garin Laraba ya zama 30 ga watan Ramadan, sai ya zama a sa ran ranar Alhamis ta zama ita ce 1 ga watan Shawwal. Kenan da alamun bana za a iya yin azumi 30 da izinin Allah kamar yadda aka yi bara. Duk da binciken da muke yi, mun gano, mun fitar da haƙiƙanin tafiyar rana da wata watanni 3 ko in ce shekaru 3, shekarar 1441 Ramadan 30 yayi, shekarar 1442 Ramadan 30 zai yi, shekarar 1443 ita ma Ramadan 30 zai yi. Saboda haka shekarun nan uku a jere duk Ramadan zai yi 30 30 ne. Amma akwai ƙarin bayani da wasu karatu wanda za mu fitar idan Ramadan ɗin ya zo ƙarshe, insha Allahu rabin Allah ya ara mana rayuwa da izinin Allah. Saboda haka da zaran wata ya samu waɗannan a mintoci 42,524 ya ƙare. Kuma kamar yadda muka ce zai haɗa wannan adadin ne a ranar Talata 29 ga watan Ramadana, wato 11 ga watan Mai 2021 da misalin ƙarfe 8 na dare PM agogon Najeriya GMT plus 1. A lokacin zaka sami wata ya sami awa 700 da awa 8 da minti 44. Kuma a wannan lokacin zaka samu ya sami kwana 29 da awa 12 da minti 44. Sannan a lokacin zaka samu ya yi gudun kilomita 2,548,800. Sannan kuma ya sami daraja digiri 360 daidai. Za kuma ka samu ya cinye burjai 12, sannan kuma ya cinye munzuloli guda 28. Ya cinye burjai 12, ya cinye munzuloli guda 28. To wannan a ainihin taƙaice kenan shine karewan watan Ramadan. Insha Allah rabbi a kashi na uku kuma za mu bayani game da wasu fa'idoji da wasu aurare da wasu addu'o'i da ya kamata a yi a ainihin cikin watan Ramadana a kashi na uku. Alhamdulillah, Allah ya tabbata mana da alkhairinsa. Kamar yadda na ce, a danna subscribing, a yi ƙoƙari a danna alamar ƙararrawar sanarwa, sannan kuma a ainihin yi ƙoƙarin yin sharing domin al'umma su ƙaru. Allah ya amsa mana addu'ar mu, ya kuma sa mu shiga wannan azumi lafiya, mu sa mu ga ƙarshen shi lafiya, ya biya mu kowa bukatunsu na alkhairi. Kamar yadda na ce, lambar mu ta shafin Telegram mai channel mai suna Taskar Gwani Mai Ismi, da kuma shafi mu na WhatsApp dai ita ce lamba ɗaya, kuma lambar ita ce +23481 33 33 2289, ma'ana +234 81 33 33 22 sai 89. Ita ce lambar mu ta Telegram, wanda muka sa wasu bayanai da hotuna da wasu tsirrai da dai wasu ƙarin haske a game da wasu karatuttuka da wasu abubuwa da muka gabatar, kuma ita ce lambar da muke WhatsApp da ita. Masha Allah, alhamdulillah, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. Amin summa amin. A Gwani Ɗanladi Mai Ismi, ina ma kowa fatan alkhairi, kuma a daure a yi ƙoƙari a nemi alkhairi a cikin wannan watan Ramadan, wanda ina kyautata zaton insha Allahu rabbi akwai nasarori da alkhairai da bawa zai sadu da su a cikin wannan wata mai alfarma, mai arziki, mai alkhairi, wato watan Ramadan kenan. Alhamdulillah, masha Allah.